أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha ta kuma albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne wanda muke ƙoƙari a ciki wurin kawo maku abubuwa da suke da alaƙa da ibadu da aka ruwaito a cikin watanni uku masu daraja, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan. Kuma cikin yarjewar Ubangiji, a cikin waɗannan kwanuka, muna cikin kwanuka na watan Ramadan, har mun shiga goma, muna ƙoƙarin shiga goma na biyu a cikin wata ɗin. Muna roƙon ayyuka da muka yi da abubuwan da muka ambata da ayyuka duk da muka yi a cikin wannan wata ɗin, Allah ya amshe su ya kuma biya buƙatunmu. Roƙon da muka yi duka ya biya mana, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. A yau insha Allah za mu yi bayani akan abin da ya shafi sallah na dare na 9 ga wata ɗin na Ramadan, sannan mu faɗi yadda ake yin sa, falalolinsa, da kuma abin da ya shafi addu'a da ake a dare na 9 ga watan Ramadan ɗin ko rana na 9 ga watan Ramadan, da kuma ababen da muke buƙata muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikinsa. A karan farko za mu fara da abin da ya shafi sallan da ake a cikin rana ɗin ko dare na 9 ga wata. Ana sallah kamar haka, a ruwaito cewa faman salla fi lailati tasi'a sittan bainal isha'aini bil hamdi wa ayatul kursi sab'a wa yusalli ala nabi wa alihi ba'da taslimihi 50 marra sa'ida amaluhu ka amali siddiqin wa shuhada wa salihin. An ambato cewa a daren 9 ga watan Ramadan ana yin sallah kamar haka. Wanda ya sallah a daren 9 ga watan Ramadan raka'o'i shida, wato raka'o'i ne guda shida ake yi a tsakanin Magrib da Isha. Tsakanin magariba da isha ake yin raka'o'i guda shida. Ga yanda ake yin waɗannan raka'o'i idan ana karanta Fatiha kafa ɗaya, sai a karanta Ayatul Kursi kafa bakwai. Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi kafa bakwai a cikin dukkanin waɗannan raka'o'i shida ɗin da za a yi. An ruwaito cewa wanda ya wannan sallah, a bayan ya gama kuma bayan sallamewa zai yi salati ga Annabi da iyalan gidansa a tsarkaka. Ana son ya yi salati kafa 50, salatin Annabi 50. An ruwaito cewa wanda ya yi wannan aiki a daren 9 ga watan Ramadan, cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya mala'iku su za su kai aikin shi a sama, su ɗaga darajar aikin shi kamar aiki irin na siddiƙai da shahidai da kuma salihan bayi. Wannan shine abin da aka ruwaito na falala. Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗaga aikinsa ya zamo ya kai aiki irin na siddiƙai da shahidai da kuma salihan bayi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan ta goma shi ya sanya da wannan garaɓasa ya zamo mun amfana da shi. Ƙofofin rahama da yake buɗewa a cikin wannan watanni ya sanya mu zamo cikin waɗanda za su shiga cikin wannan ƙofa na sana rahama a sauƙaƙe, alfarman manzo da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu je ga abin da ya shafi addu'a wanda ake a rana ta 9 ga watan Ramadan. Addu'an da ake a rana na 9 ga watan Ramadan yana farawa da cewa Allahumma ja'al li fihi nasiban min rahmatik. Allahumma ja'al li fihi nasiban min rahmatikal wasi'a wahdini fihi libarahinika sati'a wa khuz bi nasiyati ila mardatika aljami'a bi muhabbatika ya amalal mushtaqin. Wannan shine addu'an da ake karantawa a dare na 9 ga watan Ramadan. Kuma a ciki idan muka yi duba da kyau za mu ga mun buƙaci ko mun roƙi Allah akan wasu abubuwa kamar haka. Na farko dai mun nemi Allah Maɗaukakin Sarki cewa a cikin rahamansa da yake saukarwa a wannan watan ya zamo muna da kaso. Duk wanda ya zamo a cikin rahaman da Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ƙofansa da samunsa da sauƙaƙe hanyar samunsa cikin sauƙi bai samu wannan rahama ɗin ba, to.
Kamar yadda aka ambata mana, wannan shine taɓaɓɓe. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kada ya sanya mu a cikin waɗanda suke taɓaɓɓu. Shi sa muke cewa Allahumma ja'alli fihi nasiban min rahmatik. Allah ka sanya mu zamo muna da kaso a cikin rahma da kake barangwajen shi a cikin wannan lokaci, rahma da kake sauƙaƙa hanyar samun shi a cikin wannan lokaci, ya zama muna da rabo a ciki. Wannan abu na farko. Abu na biyu shine neman shari'a. Wannan rahama ɗin na Ubangiji, kamar yadda muka faɗi, rahama ce mai yalwa. To yalwanta ta kai inda ta kai, wanda kowa yana iya shiga cikin wannan rahaman in dai har ya yi aikin da zai taimaka mashi ya sauƙaƙa mashi wurin kaiwa ga wannan ɗin. Rahman Ubangiji bayan ɗan taɓuka abin da muka yi, sai ya zama Allah Maɗaukakin Sarki ya kalli wannan, ya tausaya mana, ya kuma sanya mu a cikin waɗanda za su ribaci wannan rahma ɗin. Abu na biyu da muka nema shine shari'a. Mun ce wahdini fihi libarahinika sati'a. Mun roƙi cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana, ya sanya mu cikin waɗanda yake shiryarwa. Duk wanda ya zamo bai samu shiryan Allah Maɗaukakin Sarki ba, to ya ɓace. Wanda ya fi kamata ka nemi shirya daga gare shi shine Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka a cikin wannan addu'a ɗin na wannan rana na tara, ɗaya daga cikin muhimman abin da muke buƙata kuma muke roƙo daga Allah shine cewa ya shiryar da mu shiryarwa irin shiryarwa na hakika, wanda zai zamo sanadiyar rabautar mu a duniya da lahira. Sannan abu na gaba da muka ƙara nema shine cewa ya zamo muna cikin waɗanda Allah ya yarda da su. Duk abin da muke yi muna yin shi ne cikin yardan Allah, ba muna yin abin da zai fusata Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wato shi bawa tsakanin shi da Ubangijin shi, idan yana da hankali, shine yana ƙoƙarin ya yi duk abin da zai yardar da wannan Ubangijin nashi ne. Ko da ko a duniya ne, duk bawan da a kullum yake saɓa ma Ubangijin shi, yake fusata Ubangijin shi, to hakika yana cikin ukuba mai tsanani tun a duniya. Ko da a duniya ne muka kalla, duk bawan da yake saɓa ma Ubangijin shi to yana cikin, ko Ubangidan shi, to yana cikin ukuba mai tsanani. Sannan duk wanda yake ƙoƙarin yin abin da Ubangidan shi ke so, to yana samun kyakkyawan yanayi da kyakkyawan sakamako tun a duniya. To haka ne tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki, akwai abubuwa da yawa da ya ba mu ba tare da mun roƙe shi ba. Akwai abubuwa da yawa da muka san cewa idan muka yi zai kusanta mu gare shi. Akwai abubuwa da yawa da mu kanmu mun sani a cikin koyarwar addini, idan muka yi shi zai fusata Allah Maɗaukakin Sarki kuma zai nesanta mu da shi. To ɗaya daga cikin ababe da muke roƙo a cikin wannan rana ɗin shine Allah Maɗaukakin Sarki ya zamo ya shiryar da mu kuma ya sanya mu mun yi aiki, ya yi riƙo da hannunmu, ya taimaka mana a wurin yin abu, duk wani abu da zai iya taimakawa wurin samun kusanci ya zuwa gare shi, ba yin abin da zai nesanta mu ya zuwa gare shi ba. Wannan yana daga cikin ƙarin abin da muka nema, wanda abu ne wanda yake muhimmi. A ko da yaushe muna ƙoƙarin ya zamo ƙoƙarinmu shine samun kusanci da Ubangidanmu ko Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin masu samun kusanci ɗin wanda za su rabauta da shi. Wannan yana daga ababe muhimmai da muka roƙa kuma muka nemi bukatansa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ɗin. Muna roƙon Allah wa'innan abubuwa manya, wanda duk wanda ya ba wannan to ya ba shi komi, wanda kuma ya rasa wannan ya rasa komi, to ya tausaya mana, ya biya mana waɗannan bukatu, ya amsa addu'o'inmu, ya kuma amsa dukkanin ibadu da muke a cikin waɗannan watanni, musamman wannan wata na Ramadan mai albarka, alfarma manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu tsaya a nan, sai shiri na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan mun amfana da abin da muka ji. Muna roƙon Allah ya nuna mana lokaci ɗin na gaba domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Sai mun haɗa shiri na gaba ɗin. Kafin nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.